Cikin farin ciki da jin daɗi. Kuma Allah da ikonsa, duk abin da ya faru ka ji ka gani. Ka ji da aka soke ka, ka ji da aka ciccike ka.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ka ji a zuciyarka?
Na ji daɗi matuƙa ƙwarai da gaske, saboda wanda zai soke ka ya gano cewa ga 'yan kurakuranka, shi ma masoyi ne. Haka zalika kuma wanda yake cewa shi ma yana son ka, shi ma masoyi ne matuƙa, duk da dai cewa akwai abubuwan da ba zai hango ba.
Kusan kana so ka nusanta da masu kallon mu cewar da shi suka ko in ce ƙalubale dangane da wasu ayyuka ko kuma goyon baya, dukkaninsu wani mataki ne kenan na ci gaba.
Eh, mataki ne na ci gaba. Ai wanda bai yarda da suka ba ko kuma ra'ayi da wani zai faɗa nasa wani abun nan, to za a iya cewa kenan yana ma kansa wani irin tunani daban da cewa tunda ba kowa ba mahasumi ba ne, dole akwai wasu ɓangare kuma sai da gyara. Da yawa wasu nasarori ma da aka samu a rayuwa ta hanyar suka ake ɗauko su a gyara kurakurai, a yi amfani da su kuma ga abubuwan sun yi tasiri.
Kusan ka jima a wannan masana'anta, kusan in ce kana ɗaya daga cikin waɗanda kusan suka yanke mata cibiya. An samu ɗaukaka kala daban-daban. Ya rayuwa take tafiya cikin wato rayuwa da kuma ɗaukaka?
To rayuwa alhamdulillahi, abubuwa ne wanda za a iya cewa kana tafiya ko da yaushe kamar duhu ne, kana ƙoƙarin ka nemi wani haske da zaka shiga, baka san me abin da yake gaban ka ba, amma kai a zuciya kana fatan cewa zaka ga wani abu wanda na alheri ne kuma na ci gaba, nasara. An taho cikin wata tafiya wadda ba a san inda za a kai ba, duk da dai an san inda ake so a je, wato ci gaba na haɓaka al'adu da kuma yare da kuma ba da saƙonni na cewa kai wane ne kuma wa kake tattare da su ga waɗanda ba su fahimce ka ba da kuma waɗanda ma su kake tare da su ɗin. To alhamdulillah, za mu iya cewa an samu nasara matuƙa tun daga yanayin yadda ake fara shirye-shirye da kuma matakin da aka kawo zuwa yanzu na cewa harkokin sun haɓaka matuƙa, mutane da yawa sun samu ayyukan yi, sannan kuma abubuwa da yawa da suka shige wa mutane duhu waɗanda ba san a yaren Hausa ba da al'adunsu da mu'amalar mutanensu, da yawa an kai wata turba da yawa za a iya cewa yanzu mutane sun fahimci wane ne Malam Bahaushe, ya ike rayuwarsa, yaya kyawawan al'adunsa yake da mu'amalarsa da kuma wannan za a iya cewa nasara ce babba wanda kuma insha Allahu muna ganin cewa an kai inda ake buƙata.
Kusan kuna da magoya baya ko 'yan shirin fina-finai, musamman ma kamar wanda ya daɗe kamar kai. Yaya ake fama da irin waɗannan magoya bayan wurin al'amuran yau da kullum? Akwai takura ko kuma dai ana san ana da buƙata?
Babu takura idan ka fahimci kai waye a cikin al'umma da kuma yadda za ka yi ta'ammali da al'umma ɗin. Kusan da kowa akwai yanayin yadda ɗabi'arsa take da kuma yanayin da zai matso ma wajen gabatar da kansa, musamman idan kuka haɗu a karan farko. Wani ta kuma wata siga ko ta kafafe da ake haɗuwa yanzu, musamman na sada zumunci ko ta waya ko ta wasu abubuwa. Duk yanda mutum izo ma, to ana ƙoƙarin ko da bai zo ma ta hanyar da ya kamata ba, kai ka ƙoƙari, tun da harka ce kake ta al'umma, ka ƙoƙari ka nuna masa ga hanyar ko kuma kai ga yanda kake a zahiri, ba a baɗini yanda yake ganin ka ba. Mu'amala ta bambanta daban-daban kamar da na gaya ma a baya ta mutane, amma kowa kai masa kyakkyawan zato. Idan ma wani abu ne bai fahimce ka naka ba, kai ƙoƙari ka wayar da shi, ba ka hantare shi ko kuma ka nuna masa ɓacin ranka lokaci kai tsaye.
Kusan kowane jarumi akwai salo da yadda yake fitowa a cikin fina-finai. Ban sani ba, kana da wani salo ko in ce wani role da ka fi sha'awa a ce ka fi iya fitowa a irin wani, ka fi taka rawa, misali ko ka fito a mutumin kirki ko a villain ko a kaza ko a kaza? Akwai wani role da ka fi sha'awa ko kuma a'a, kai kakan canja ne daga wannan zuwa wannan?
Gaskiya ba ni da wani takamaiman matsayi ko kuma wata rawa da nake cewa ni na fi son in taka. Matsawar ita ce in dai an ba ni littafi ko kuma shi wannan kundi na labari da zai ƙunshi harkar shirya fina-finan na karanta, nakan ƙoƙari na ga cewa rawar da ake buƙata in taka na ba da ita daidai gwargwado ta nazarin irin abin da ake so a yi, ko na halayya ko ɗabi'a ko mu'amala na wanda ake so. Wannan kuma mu'amala zai ta kasancewa mai kyau ce ko kuma saɓanin haka. Saboda haka da yawa fina-finan da na yi, na yi su ne daban-daban kuma ta fitowa a siga daban-daban. Kuma ni in na tashi aiki ina ganin ina iyakacin ƙoƙarina na ganin na gabatar da abin da ake buƙata, wato musamman ga abin da mai ba da umarni da kuma wanda yake shirya da kuma ma marubucin wanda yake tsammani. Wani lokacin za a ga an ce an rubuta rubutu ana cewa an hango jarumi wane ko jaruma wancan, amma ni akasari ban fiye yarda da wannan ba, tunda akwai labaran da sukan zo min da yawa waɗanda nake ganin ni ba ni na cancanta a gurin ba, duk da dai cewa zan iya hawa in taka, amma ina ganin akwai wani ko wata da za ta iya hawa wanda za ta iya ba da abin da ake buƙata.
Mu dawo ɓangaren kusan a ce ban sani ba daga wurin marubutan ne ko kuma a'a daga wurin ka ne. Kusan duk Daga wanda ya san ka zuwa yau zai san cewa ko kuma zai fahimci cewa Aminu Sharif Momo ya fi taka rawa a wani wuri da ya zama ya fi fitowa kamar in ce villain, kamar mugu. Me ya kawo haka to kuma kake yawan fito a wannan villain ɗin, duk da cewa kana iya taka rawa kala daban-daban?
Eh, ba zai wuce nasaba da maybe kallon da masu ba da umarni suke ba, musamman na ganin cewa zan fiye ba su abin da suke buƙata a wannan guri. Ni yawanci irin wannan rawa da ake taka ba ni nake zaɓa ma kaina ba, na gaya ma labari ne yake zuwa, wasu daga gurin masu labaran, wasu kuma masu shiryawa, wasu kuma daga wurin masu umarni. Amma duka dai ba wani abu ne illa kwanciyar hankali da kyakkyawan mu'amala a tsakani, tunda shi fim gamayya ce gaba ɗaya na kowa ya ba da gudunmawarsa. Wataƙila kyakkyawan mu'amala ce da ake samu a tsakani lokacin da ake gudanar da shirya fim tun daga tushe har zuwa ƙarshe kan janyo su waɗannan mutane ya zama na cewa sun fi kwanciyar hankali ko kuma sun fi karkata na ganin cewa na zo mun yi wannan aiki tare.
Kwanan nan kamar yadda nake gani a kafafen yaɗa zumunta, musamman na Instagram da Facebook, ka yi wani aiki Ɗan Bala. Me Ɗan Bala ya ƙunsa?
Eh, Ɗan Bala labari ne da yake ba da yanayin wani bawan Allah da yake cikin wani yanayi saɓanin canjin rayuwa da kuma al'amari na yau da kullum da ake samu da matsatsi na rayuwa, wanda har hakan ya tilasta masa ƙoƙarin karɓi wata sana'a wadda ba a san ransa ba, ganin cewa yana so ya kare mutuncin 'ya'yansa da iyalinsa waɗanda suke da buƙata a tattare da shi ta ciyarwa, tufatarwa da kuma neman cewa ya rufa musu asiri. Hakan kuma ya jefa shi cikin haɗari da yawa waɗanda ya janyo ya haɗu da mutane daban-daban da waɗanda suka damfare shi suka canja masa rayuwa har suke nema su sa rayuwarsa ma a cikin wani hali na maƙuba wanda abin da bai taɓa tunani ba. Rayuwar mutum ne da yake ƙauye kuma ya shigo birni ya haɗu da abubuwa daban-daban. Labari ne mai kyau wanda zai iya ilmantarwa musamman kuma ya ja hankali kan matsalolin da muke fama da su a yau da gobe.
Ban sani ba Ɗan Bala, kana da wani buri a cikinsa na cewar kana sa ran wannan fim ɗin, saboda duba da yadda aka kashe masa kuɗi aka yi kyakkyawan nazari a cikinsa, kana da wani buri na cewar Ɗan Bala ya zo ya karɓi wani kambu, wata lambar girma cikin irin award ɗin da zai zo nan gaba?
Eh, babban burina da kuma lambar da zan so ya karɓa, ya samu karɓuwa da gamsuwa a tsakanin mutane 'yan kallo waɗanda za su kalle shi, sannan kuma saƙon da ake ƙoƙarin a isar ya zama na cewa ya yi tasiri a zukatansu, sannan kuma duk mataki ko matsayi ko kuma wani hasashe da mutum zai yi a rayuwarsa nan gaba ya zama na cewa ya bi mataki wanda ba zai kai shi ga halaka ba ko kuma ya kai shi ga faɗa cikin wani matsayi da zai zo yana da na sani daga baya.
Ban sani ba, fim ɗin Ɗan Bala shi ya sha bamban ne da irin sauran da za a ce fina-finan da ake yi na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ko kuma a'a ya sha bamban ne da irin fina-finan da kai na baya?
A'a, ba sha bamban yayi da inda za a ce an ɗan samu kaman bambanci ba zai wuce ɗauko labari na abin da yake faruwa ko kuma zahiri a halin da mutane suke ciki ba yanzu. Amma labari ne na barkwanci kamar wannan, kuma yana ɗauke da 'yan wasa waɗanda aka saba gani, sai dai kuma irin salon yadda aka gudanar da irin salon rubutun ko kuma gabatar da labarin za a iya cewa shine bambanta da sauran labaran.
Mu dawo ɓangaren wato ka yi ayyuka da yawa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wasu rubutu ka yi, wasu films ne ka yi da dai sauran aikace-aikace da kake. Ban sani ba, idan aka ce kana akwai wani abu da kake so ya zama kamar legacy a gare ka, wanda ko da bayan babu kai da zarar an ga wannan abun a tuna da Aminu Sharif Momo?
Eh, ba zai wuce irin yadda aka gabatar da shirye-shirye waɗanda suka yi tasiri a zukatan mutane da 'yan kallo ba. A wannan shiri zai fara tun daga rubutu, tun da ni na fara a matsayin rubutu ne daga farko, na koma na fara kuma a matsayin mai shirya fina-finai har na kai ga matsayin ba da umarni ma nake fitowa. Na yi abubuwa da dama kuma ina fatan cewa duk abubuwan da na yi ko kuma ni a tunanina ina ganin cewa abubuwa ne waɗanda za su alfana al'umma ba su gurɓata su ba. Ina son irin ayyukan da na yi a baya ya zama cewa sun zame mun ababen kyakkyawan shaida a rayuwata ko da bana nan.
Ana wasu mutane da dama sukan kira ka wai multi-talented, ma'ana komai da ruwanka kenan. Cikin irin ayyukan da kake gudanarwa a masana'antar shirya fina-finai, za ka iya ɗan lissafa mana da cewar kana yin kaza, kana yin kaza, kana yin kaza?
Eh, suna da dama da yawa. Kamar yadda na baka, na yi rubutu da yawa kuma har yanzu ina kan yi, har yanzu ma kuma ina mutane sukan tuntuɓe ni ga labaransu a ba da shawarwari, a duba, a gyaggyara. Ta ɓangaren shiryawa ana yi, wani lokacin akan ba da umarni, ana gabatar da shirye-shirye, ana yin wasanni da sauran al'amura, kuma ina shirye-shirye na yau da kullum waɗanda ake kira documentaries. Ana yin rubuce-rubuce wanda Suka shafi al'amuran ba da labarai na me yake faruwa a masana'anta. Na taɓa zama ko kuma har yanzu ma ina zama mawallafi na jarida waɗanda take kawo al'amari ko kuma mujalla da take kawo labarun al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da dai sauran abubuwa wanda suka jibanci, za a iya cewa kamar ba da kamar horo ko kuma sadar da kasidu a tarurruka da akan yi na ƙara juna sani.
Duk da cewa yanzu mun faɗa cikin makaranta, yau kai ne malamin makarantar Gauraya kuma kai ne ɗalibin cikinta, kai za ka rubuta mata jarabawa kuma kai za ka yi makin. Idan aka ce ka bawa kanka makin bisa ga ayyukan da kai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, za ka bawa kanka kamar maki nawa?
Zan iya cewa ina ƙoƙarin kai kashi 50 ko kuma ɗan sama.